Ya san abin da yake ciki. Da wannan mutumin ya ce, aini ina son Allah da manzansa, kada ka yi ƙarya ko ki yi ƙarya ko mu yi ƙarya ko ki yi ƙarya ko shaitan ya zo ya shigar da wani abu. Sai Imam Bukhari ya maza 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 ya ce, babu alamati hubbillahi azza wa jalla. Me ce alaman ka zama da gaske kana son Allah da manzansa? Mun ga kaifin hankali Imam Bukhari ko kada ka je ka ce ai mu muna son Allah, muna son manzon Allah, yasa jina halal ne wajen mu gare mu liwati mu tashi taka alqur'ani su ce ta su yi abin da suke ga dama dai su ce ai suna son Allah da manzonsa. Shine sai Imam Bukhari ce babu alamati hubbillahi azza wa jalla. Wai mecece alamar da ke nuna cewa da gaske a shar'ance kai kana son Allah da manzansa? Mecece alama? Shi ne za mu gani ko? Amma kafin mu karanta, ai Alqadi Iyad a cikin Ashafa ayati wa alamatu mahabbatihi ittiba'u sunnati. Alaman da ke nuna cewa ba ƙarya kake ba, kai masoyin manzon Allah ne, ka jefar da komai ka ɗauki sunnar Manzon Allah. Duk wani malami, duk wani Shehu, sunnar ka ajiye masa, ka ɗauki sunnan shehun shehun da malamin malamai. Amma haka tashi sunnar Manzon Allah ka ɗaga sunnar da kake so, anta ma amma ahbabta, amma ba manzon Allah ba fa, ba ka ba Allah, ba ka ba manzon Allah. Dalili kuwa mun ga abin in aka ga farkonsa, ƙarshen al'amari ba ya gama bayyana ba. Farko za a zo a nuna maka, ba za a nuna maka wannan barna ba ce fa, a kaza ne kaza ne. Da farko an ce maka za a saka ta inda za ka zamo Allah ko ka zo ba ka ganin darajar Alkur'ani, sai ka ce me? Ba za ka ba. Amma sai aka yi maka shigo shigo ba zurfi. Ana tafi yau gobe jibi har sai da ka zo ka kai inda kai ka ce ka zamo Allah. Wani Allah ne, wani Allah ne, Alqur'ani ma ka tete ka taka ka sa cikin komai, wai ba komai kuma a cikin birnin Kano, kuma ba wanda ya ce dan me. Kuma da bakin su suka ce shekara 35 ana haka, ba wanda ya ce dan me. Ba haka ba ne? Allah sai ya kama kowa, sai ya matse kowa, ka fito da komai. Mun gane ku? Ai wanda suka ce shekaru 37 ko sa 40 an taɓa yin haka a Ghana ai. Ko Abdullahi Ja'far, su wane da wane ne, wani mutumin Kano ne nan, suka je suka kama wani kauye suka zauna, wannan mala'ika ne, wannan sayyidina Abubakar, wannan kaza, wannan kaza. Sarkin Hausa malam Matauki, wannan abu ne da aka yi kan idan muna kallo kuma mun gani. Sai yasa aka kamo su, da aka kamo su tukunna, wannan shine mala'ika Jibril, wannan shine kaza, wannan shine kaza, wannan shine kaza. Wallahi tallahi wannan ba ta ne ba, da idan mu kan idan mu aka yi wannan. Sai sa aka kai su fada, tsohon fada inda ake gurin sarkin Hausa, fada da aka taso, sai sa aka ce aje a kulle su tukunna. Aka je a kulle su, suka yi ne suka kwana ba abinci. Kowa ya rasa hikimar da ta sa sarkin Hausa ya yi haka, sarkin zango aku ba shi akan idan mu aka yi wannan wallahi. Suka kuwa suka yi ba abinci, sai a taho da su fada. Aka taho da su, me kuke kuka? Sarki, za a kulle mu ba abinci. Yace ai mala'iku ba sa cin abinci. Yace ai mala'iku ba sa cin abinci. Yanzu ka karya ta kanka kenan, ko ba mala'iku ba ne kenan ku? Haka ka fara Abdullahi Jafar, Jibrin Jatau da su wane ne da wane, duk tsohon batijjani ya san wannan kissa, ya san shi sosai, wanda ya san gane kuma shekaru 40 da soke an yi wannan kan idonsa, ya san da haka. Mun gane ko? Abu ne za a ma shigo shigo ba ga sunan kotu, ga sunan kotu, ke Allah ne, Allah ne saura, kai Allah ne, Allah ne saura. Ya ta ɗauki hoton shehu ta dora kan me ya kawo hoton shehu kuma me ina ba ne shi ce ba abin da za a ce musu, ba wanda jikin yau ba dan Allah ma na tausaya ma tsofaffi a gida da yara ba za mu samu ruwa mu ba. Kaji kowa ya ba wanda yake komai ko? Eh, saboda in ka faɗa ni ma zan faɗa, ya sa kowa ya ba wanda zai faɗi komai. Amma duk wanda ya ƙarshe ka kenan fa, inda za ka kai kenan.
Mutum zai ce shi Allah ne, wani Allah ne, kana zikiri kana Allah Allah, mutum zai ce gani ne zai yi wannan shakki a cikin birnin Kano. Wa'annan duk ba abin a tare jijiya ba ne, a tare hankali ne. In ka ce abin sunnan manzo Allah shine dan Allah ka taba ga inda ke dan ya barna ya barna ya sama da wannan. Yace babu alamati hubbillahi azza wa jalla. Kowa ya kasa kunnen sa ya ji, ka kasa kunnen ka ji, ki kasa kunnen ki ji, ku kasa kunnayen ku ji. Wallahi tallahi fala yahliku Allah illa halik. Allah ya aika manzon Allah ya tsira da mutane daga halaka. Duk wanda ya taka, duk wanda ya tasalli da sunan manzon Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, ya halaka. Me ce alamar cewa kana son manzon, kana son Allah? Li qawlihi ta'ala: qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Yahudawa sun shiga cikin wannan, Nasara sun shiga cikin wannan, duk wani ɗan bid'a ya shiga cikin wannan, duk wani ɗan ƙungiya ya shiga cikin wannan, duk wani wanda ke jin shehunsa ko malamin sa ya isa, billahi allazi la ilaha illa huwa, ya shiga cikin wannan. Yace in kuntum tuhibbuna Allah. Malamai suka ce an saukar da wannan aya ce da Yahudawa suke cewa nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu. Aka ce musu in kuna son Allah da gaskiya, ku yi watsi da duk wannan addini, ku kama shari'ar manzon Allah. Nasara suka ce su ne Annabi Isa kaza kaza kaza. Aka ce in da gaske kuke kuna son Annabi Isa, kuna son Allah, ku bi manzon Allah. In ba haka ba duk rayuwar ku ta je a banza a wofi. Haka duk wani wanda ya take sunnar Manzon Allah, ya taga sunnar shehunsa, wallahi tallahi ba cikin wanda suke son Allah. Ƙarshen sa zai zo ya halatta maka haramun, zai ce shi Allah ne, zai tashi alqur'ani, zai keta, ba abin da zai hana shi wannan, saboda zuciyarsa ba za ta tsarkaka ba. Saboda an ce wa ma utitum min al-ilmi illa qalila, ba wanda ya san abin da zaka yi tsarkaka ma zuciyarka sai manzon Allah kadai. Kuma manzon Allah shari'ar da ya kawo tsakanin Makka da Madina a raye, bayan haka duk wanda ya ce maka ya mafarki ƙarya yake yi. Duk wanda ya ce ma ya yi mafarki manzon Allah ya ba shi wata abu ko wata shari'a sabanin abin da manzon Allah ya kawo tsakanin shekaru 23, wallahi tallahi ƙarya yake yi. Wanda yake ya yi mafarki ko ya gani a farake, wallahi tallahi ƙarya yake. Manzon Allah ba zai taba yaudarar ɗan adam ba. Ya zai zauna da sahabbansa a tare kunnen wannan, a tare kafan wannan, ya koye wani abu bai ba su ba, sa'an nan ya zo gane ya bani ni, ko ya zo Kano ya ba ka sarki, ko ya je. Yace in kuntum tuhibbuna Allah, in kun kasance kuna son Allah da gaskiya, me ce jawabi? Fattabi'uni, ku bi sunnar Manzon Allah, ku bi shari'ar manzon Allah, ku bi addinin manzon Allah. Hanyar da za ku bi kenan Allah ya so ku. Allah bai lamunce maka ka bi wani mahaluki ya so ka ba sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani mahaluki da ka daga ka bi shi ba manzon Allah ba, ba ka ba Allah, ba Allah ba ka. Fala yahliku ala Allah illa halik. Mun gane ku? Fattabi'uni, ina ma'ana fattabi'uni? Ku biwa Allah. Yake wa in tuti'uhu, shi kadai Allah ya lamunce ma in ka bi shi zaka shirya, amma wani manzo Allah in ka bi shi wallahi ka halaka. Yace idza kana al-ghurab dalila qawmin sayahdihim sabila al-halikina, wa man ja'ala al-ghuraba lahu dalila yamurru bihi ala jiyaf al-kilab. Fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Ba haka ba ne? To me malamai suka faɗa suka tsatsamo cikin dangane da wannan aya? Qala Sahl ibn Abdullah at-Tustari, wa'anda ke manyan sufaye ke. Abin da yake alamatu hubbillahi hubbul qur'ani, alaman cewa kana son Allah aga kana son alqur'ani.
Kana karanta Alqur'ani, kana tadabburi, kana aiki da shi, ba kana kicce ta kana takawa kana rubuta najasa akai ba. Ba ka son Allah, Allah ba shi baya son ka. Wa alamatu hubbil Qur'an hubbun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Alaman kuma cewa kana son Alqur'ani da gaske har da Allah, a ga kana son manzon Allah fiye da duk wani makhluki. Ba haka ba ne? Wa alamatu hubbun nabi, wa alamatu hubbin nabi sallallahu alaihi wasallama hubbus sunna. Alaman cewa kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka so sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi Alqadi Iyad ya faɗa cewa wa alamatu mahabbatihi, alaman cewa kana son manzon Allah da gaskiya, ba yaudara da damfara da cin amana ba, kana son sa da gaskiya, ittiba'u sunnati. Amma sai ku yaudare ko alaman cewa kana son manzon Allah da gaskiya ya zama na kana bin sunnan manzon Allah. In manzon Allah ya ce tsaya ka tsaya, tashi ka tashi. In kana so ka tabbatar da haka, menene? Ka waye gari, duk dan adam farkon wayewar gare sa ba shine farkon rayuwar ka zaka fita ka je ka dawo ba. Me manzon Allah ya ce ka faɗa? Wani zikiri manzon Allah ya ce ka yi? Wace addu'a manzon Allah ya ce ka yi? In ka yi, kana son manzon Allah. In ka tashi wannan ka ɗauko na shehun ka ko malamin ka, ka yi jifa, ka yi fasalli da sunnar Manzon Allah, ka kawo sunnar wanda kake so. Ba ka ba manzon Allah, ba manzon Allah ba ka. Da rana kana son kai zikiri, kana son kai menene? Me manzon Allah ya faɗa nan? Me ya ce na yi? Sai ka ɗauko abin da manzon Allah ya ce kai, kana son manzon Allah, kana son Allah, kana son sunna. Sai ka tashi ga kai abin da malamin ka ko shehun kai ce maka shi za ka yi, kai ka yi jifa da manzon Allah, sai sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za ka kwanta duk rayuwarka tun kafin ka auri matarka har ka shiga kabari, manzon Allah ba shi da inda ya bar maka da za ka ce bara na nemo ci kowa. Akwai ba ya ce takhayyaru li nafsikum fa inna al-irqa dassatu. Matar da zaka aura ma, ya ce in sa al-hadith, ka nemi mace mai addini wace gidan su akwai, saboda ƴaƴa za su gaji alkhairi. لو أن أحدكم إذا أتى أهله قال اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا. Yace in za ka sadu da matarka ka faɗi wannan addu'a, Allah zai raba ku da shaytani. In za ka kwanta ka faɗi kaza, in ka farka ka faɗi kaza, in za ka fita gida ka faɗi kaza, in za ka shiga ka faɗi kaza, har ka je ka mutu a sa ka kabari. Manzo Allah ba inda ya bar maka da za ka je ka nemo ki kowa wurin wani. Sa'annan wannan duk ba shi ne ka tashi shi ka ce kai ga naka ko ga na malamin ka. Duk malaman duniya su taru da fasahansu, mutanen kirkin su da wanda ba na kirki ba, ba su isa su haɗu su kawo wata kalma ko wani tsari da ya yi ɗaya bisa dubu wanda ya fito daga harshen manzo Allah mai tsarki har abada ba za su iya ba. Mustahili ne wannan. Shi yasa kowane ne kai, farkon abin da za a yi tukun sai an raba ka da Allah da manzansa. Har salati da za ka yi ma manzon Allah ka samu ɗaukaka, sai a raba ka da wanda ya fito daga harshen manzon Allah. Zan ce maka ni ga nawa da za ka yi, nawa da wanda ya fito daga harshen manzon Allah ne ne ya fi? Ban haramta yin salati da kowace siga ba fa. Amma duk sigogin salatin duniya da sigar da ta fito daga harshen da la yantiqu anil hawa, wanne ne yafi da kuka? To mun san alaman ƙaunar manzon Allah ko sahabbai da suka sun fi kowa son manzon Allah zuwa suka ce, ya manzon Allah, an ce mu yi maka salati, sallama dai gashi muna yi kullum mun sani, yaya za mu yi maka salati? Sai manzon Allah ce kulu, ku ce kaza kaza. Wannan da ya fito harshen manzon Allah suka yi riko da shi har suka bar duniya. Yaushe zan ce muku ni ma na kware, gashi na karo muku, ma'ana farkon abu na raba, an raba ka da manzon Allah ke, an raba ka da Allah da manzon sa. Wallahi tallahi ƙarshen ka inda za ka kai ke, inda kaga ƴan uwanka sun kai haka ba. Mun gane ko? To wa alamatu hubbin nabi sallallahu alaihi wasallam hubbus sunna, wa alamatu hubbullahi wa hubbul qur'ani wa hubbun nabi sallallahu alaihi wasallam wa hubbus sunna hubbul akhirah. Alaman da cewa kana son Allah da alqur'ani da manzonsa da sunna, a ga kafi zaɓen lahira da duniya.
Wa alamatu hubbil akhirah, wa alamatu hubbil akhirah, alaman kuma cewa ka zabi lahira akan duniya, an yuhibba nafsahu, ka zama kana son kanka. To yaya za ka so kanka? Yace wa alamatu hubbi nafsihi an yabghara dunya, ka guji duniya. Wa alamatu bughd dunya Allah ya kula minha illa zad wal bulgha. Kada ka shantake a duniya, a'a, abin da Allah ya hore sai a bautata ma Allah. Amma ka ce za ka tara duniya ko halal ko haram ko ka halaka, ya ce ba ka cikin wanda ke son Allah da manzansa da alqur'ani da sunna. Ba ka son kanka, ka halakar da kanka. Yace akhraj Ibn al-Munzir an al-Hasan al-Basri. Al-Hasan al-Basri ya ce qala aqwam ala ahdi an-nabi sallallahu alaihi wasallam: wallahi ya Muhammad, inna lanuhibbu rabbina, lanuhibbu rabbana. Ko ya ce waɗansu mutane suka ce, ya Muhammad, wallahi mu muna son Allah. Fa anzalallahu, sai Allah ya saukar da wannan aya: qul, ce ne da su, in kuntum tuhibbuna Allah, inda gaske kuke kuna son Allah, fattabi'uni, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wa qala Muhammad bin Jafar ibn Zubair: nazalat fi wafd Najrana. Wannan aya ta sauka ne a cikin wafd Najrana, iz za'amu anna madda'uhu fi Isa hubbullahi azza wa jalla. Da suka ce su abin da suke gani game da Annabi Isa son Allah ne, sai aka ce sai kun bi manzon Allah, in ba haka ba duk kiristan duniya biyayya da suke ma Annabi Isa wallahi ba zai musu amfani ba ranar lahira, sai sun bi manzon Allah. Duk Yahuda Yahudan duniya biyayya da suke ma Annabi Musa wallahi ba zai musu amfani ba, sai sun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine ake cewa tauhidul ittiba, ka kaɗaita Allah madaukakin sarki a cikin ibada, ka kaɗaita Allah madaukakin sarki a cikin rububiyya, ka kaɗaita Allah madaukakin sarki a cikin sunan nakinsa da sifofinsa. Yaushe za ka kaɗaita Allah a cikin sunan nakinsa da sifofinsa ka ce kai ma Allah ne? Sa'an nan ka kaɗaita manzon Allah da biyayya. Duk duniyar nan su ce i, manzon Allah ce a'a, a'a ne. Duk duniya ta ce a'a, manzon Allah ce i, i ne. Kafira. Amma qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allah wa rasulihi fatarabbasu fatarabbasu hatta ya'ti Allah bi amri. Iyayen da matan da mazanku da ƴaƴanku, shugabanninku, mijinki, matarka, malaminka, shehunka, kasuwancinka, waliyin kowane ne, in ka fifita shi kan son Allah da manzansa, Allah ya ce fatarabbasu, ku saurari azabar Allah madaukakin sarki. Narko kenan. Ma'ana wannan abin shine fasikanci. Menene dalili? Yace Allahu la yahdi al-qawm al-fasiqin. Allah baya shiryar da al-fasikai. Wa qala Ibn Abbas: إن اليهود لما قالوا نحن أبناء الله وأحباؤه، أنزل الله تعالى هذه الآية، ولما نزلت عرضها رسول الله صلى الله عليه وسلم على اليهود فأبوا أن يقبلوها. وعلى كل ما ليتي، فالخطاب في الآية عام. الخطاب الموجه في هذه الآية عام، يا هذا يهود، nasara, musulmai, waɗanda ba sa bin sunna, waɗanda suka fifita na kan sunna da kowa. Yashmalu kulla man idda'a hubballahi, ay ta'atahu wa ittiba'a amrihi, wa lam yattabi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya riya cewa yana son Allah da manzansa bai bi manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, wannan aya ta hada da shi: in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. قال الإمام ابن كثير: هذه الآية الكريمة Hakimatun ala kulli man idda'a mahabbatan Allah. Wannan aya tana hukunci kan duk wanda yake riya cewa yana son Allah, wa laysa huwa ala tariqati al-muhammadiyya, fa innahu kadhibun fi da'awahu fi nafs al-amri hatta yattabi'a ash-shar'a al-muhammadi والدين النبوي في جميع أقواله وأفعاله، كما ثبت في الصحيح عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال أنه قال: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. من من ألفاظ الأمور كما هو مقرر في علم الأصول. من عمل عملا، duk wanda yayi wani aiki ko menene, laisa alaihi amruna, wannan aikin ba tambarin manzon Allah kai, ba manzon Allah ce ai ba, fa huwa raddun. Mala'iku ba za su baka lada ba. Fa huwa raddun. Ba ka sai ka shekara nawa kana zikiri, kana jan carbi, kana komai da komai, amma ba ka tausaya ma makocinka. Amma da ai maka kace aje ai kisa, a kisan kai, aje ai fada, aje duk, wallahi tallahi zuciyarka bata tsarkaka ba. In zuciyarka ta tsarkaka, wallahi tallahi ba za ka sa ai, ba za ka yi ƙarya ba, ba za ka yi kage ba, ba za ka tada fitina ba, sai ka ce a zauna lafiya. فاتباع شرع النبي صلى الله عليه وسلم هو دليل الحب الصادق. Bin manzon Allah shine dalili na cewa kana son Allah da manzonsa da gaske. Ce ta'fil ilaha wa anta tuzhiru hubbahu, hadha la amri fil qiyas badi. Kana saba ma Allah kuma kana cewa wai kana son Allah, kana take sunnar Manzon Allah, kana cewa wai masoyin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Yace hadha la amri fil qiyas badi. Abin mamaki ko law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'. Da ce da gaske kake son Allah da manzonsa da ka bi su. Ai innal muhibba liman yuhibbu muti'. Ai in kana son Allah ko manzonsa, duk wanda kake so biyayya kake masa, ba kana ƙaƙafa shi ba ne. Ba haka ba ne? Faman idda'a mahabbatan Allah ta'ala wa khalafa sunnata rasulih sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fa huwa kazzabun wa kitabullahi yukazzibuhu. Malaki duk wanda ya kirarin cewa yana son Allah da manzansa, sa'an nan yana saba ma sunnar Manzon Allah, ya ce mai shi ƙarya yake cikin cewa yana son Allah da manzansa. Yana bin matakai ne, ba yana son Allah da manzansa ba ne. Zai zo ya shallake manzon Allah ya zama Allah. Ai ba sai kai rantsuwa ba, zai zo ya ga ya zama Allah, ba dai tarbiyya ba ce. Shike al'amarin kenan inda al'amarin yake. To me yasa waɗannan suna faruwa shekaru 30 har 35 ba wanda ya ce komai? In ka ce a bi sunnar Manzon Allah, sai a ce kayi kuskure, kayi laifi. Yaya aka yi sunnar Manzon Allah ta zama laifi? Ke ta haddin littafin Allah da shiga alhurmin Allah madaukakin sarki da manzansa shi ya zama ba laifi ba, ba cewa komai. Saboda me? Shedan kenan. Shi yasa wallahi tallahi in ba sunnar Manzon Allah ka bi ba, wallahi ba ka da tabbas cewa za ka zo ka shiga cikin wannan hanya, za ka zo ka shiga, za ka zama irin. Amma in ka bi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya bi sahun manzon Allah ba inda za ka sai aljanna. Shine kadai Allah ya ce wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala ar-rasuli illa al-balaghul mubin. Mun gane ko? Yace ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullaha. Ku ji tsoron Allah. Ya za ka ɗauki duk abin da manzon Allah ya kawo ka take, kai ga naka ko ga wanda kake so, ga wanda kake so. Da wata fuska za ka kalli manzon Allah ranar tashin kiyama? Yaya za ka ce manzon Allah ranar tashin kiyama? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi hankali kada ku zo ranar tashin kiyama, za ku logo tafkin manzon Allah ku zo shan ruwa, a zo ana koran ku kaman baran dabbobi.
Manzon Allah ina ta cewa al'umma ta ce, al'umma ta ce, a ce ai baka san abin da suka kirkiro bayan ka ba. Ghayyaru wa baddalu. Sai manzo Allah ce fa aqulu fa suhqan, fa suhqan, fa suhqan, a tafi da su, a tafi da su, a tafi da su. Allah ce ku anfusakum wa ahlikum nara. Mahaifiyarka, mahaifinka, matarka, yarka, mijinki, ko menene, duk abin da suka kawo sai maka ce na gode. Abin da nake so tsakanin shekaru 23, abin da manzon Allah ya tabbatar shi nake son a gwada min, Allah ya saka muku da alkhairi. Eh, abin da nake son a gwada min kenan. Mafarki ne, a farke ne, ko kuwa a cikin bacci aka gani, ko ido biyu aka gani, a ina ne, a ina ne, abin da ya faru Makka da Madina tsakanin shekaru 23 shi nake so ku nuna min, Allah ya saka muku da alkhairi. Shi kenan ka huta. A lokacin kuma kaji abin da za a قال حدثنا بشر بن خالد قال حدثنا محمد بن جعفر عن شعبة عن سليمان عن أبي وائل عن عبد الله عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال من ظن الله صلى الله عليه وسلم يقول: المرء مع من أحب. Mutum yana tare da wanda yake so. Allah kake so ko Allah da manzonsa kake so ko malaminka ko waliyinka ko shehunka, duk wani ma Allah da manzonsa su ne za ka so su duk yadda ka so su ma yayi kaɗan. Amma duk wani mahaluki, wallahi tallahi sai da izinin Allah da manzonsa. Wa za ka so, wane ne ba za ka so ba? Soyayyar me adadinta, yaya za ka tsaya, ya za ka wuce? Wallahi tallahi sai da kambarin manzon Allah. In kai da kanka shike nan ka kauce hanya. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka so shi fiye duk yanda kake so ka so shi ma baka yi ba da sauranka. Amma duk wani mahaluki kada ka ɗaga shi, kada ka so shi yanda kake son Allah, kai shirkun fil mahabba. Kada ka so shi kamar yadda kake son Allah, alaka ka so shi kamar sama da Allah. Shirkun fil mahabba kenan. Akwai shirkun fil mahabba, shirkun fil ta'a, wannan babukan duk ba a son a karanta su. Kitabut tauhid sai an karanta tauhidi a san menene shirka, mecece shirka, menene tauhidi, menene da menene. A ran nan za ka yi kuka da hawayenka. Zaka ce ashe rayuwar duk sai dai Allah ya rufa. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا جرير عن الأعمش عن أبي وائل قال قال عبد الله بن مسعود رضي الله عنه: جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، كيف تقول في رجل أحب قوما ولم يلحق بهم؟ Yanzu wani mutum zai ce, ya manzo Allah, me kake gani ne game da mutum yana son mutane amma darajarsa bata kai wajen su ba? Eh, yana son manzo Allah kenan. Ai ba yadda za a yi kai irin aikin da za ka yi darajar manzo Allah ko, amma kana son manzo Allah. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: al mar'u ma'a man ahabba. Mutum yana tare da wanda yake so. Ba za ka kai irin darajar manzon Allah ba ne. A'a, kinaya ce na Allah zai baka ɗaukaka daraja ranar lahira. تابعه جرير بن حازم وسليمان بن قرم وأبو عوانة عن الأعمش عن أبي وائل عن عبد الله عن النبي صلى الله عليه وسلم. قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا سفيان عن الأعمش عن أبي وائل عن أبي موسى قال: قيل للنبي صلى الله عليه وسلم: الرجل يحب القوم ولما يلحق بهم. قال: المرء مع من أحب. تابعه أبو معاوية ومحمد بن عبيد. قال حدثنا عبدان قال أخبرنا أبي عن شعبة عن عمرو بن مرة عن سالم بن أبي الجعد عن أنس بن مالك أن رجلا سأل النبي صلى الله عليه وسلم: متى الساعة؟ ولم يتمنى من الله يجزاء تاشن القيامة يا رسول الله؟ قال: ما أعددت لها؟ Sai manzo Allah ce, me ka tana da tashin kiyama din? Qala: ma a'adatu laha min kathir salatin wala sawmin wala sadaqatin. Yace ai ba wata sallah ce da ni da yawa ba, ko azumi ko sadaka. Ai ma'ana yana tawazu aiki, ba za ka ce kana da aiki da yawa ba. Walakinni uhibbu Allah wa rasulahu, sai dai cewa ni ina son Allah da manzansa so na hakika na gaskiya. Qala, sai manzo Allah ce: anta ma man ahbabta, kana tare da wanda kake.
Allahu akbar.
Mun gane ko? Shekaru fiye da 30 Kullum suna fada, eh, Muhammad bin Abdul Wahab kafiri ne, Muhammad kaza kaza kafiri ne. An kalubalanci kowa a kawo kalma ɗaya da ke nuna kafirci. Mu ne farkon da la'anci, har yanzu an kasa. Ga kalma, ga kafirci da ilhadi fili ma ayi shuru, ba wanda yake komai. Dan Allah, ba a ci amanar addini ba, ba a ci amanar al'umma ba, ba a ci amanar kasa ba. Allahumma ajina fi man hadayt, wa tawallana fi man tawallayt, wa barik lana fi ma a'tayt, wa qina wasrif anna sharra ma qadayt, wa innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walayt wa la yu'izzu man adayt, tabarakta rabbana wa ta'ala. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.